Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye?
Ni ce.
A shigo mana.
Ɗan gwari nake nema.
A to shigo mana. Ai kin zo gida. Shigo, shigo. A shigo. Zauna, zauna.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
Tashi.
Lafiya lau.
Na je can gidan ne na ga ba kowa, shi ne na zo nan neman ɗan gwari.
To Allah sarki. Wai in tambaye ki. Wai me yasa har yanzu kin kasa fahimta ta? Yanda Allah ya miki sura mai kyau, kike da kyau. Haka tunanin ki yake da kyau. Ko ba gaskiya ba? To ya kamata a ce kin fahimci ina na dosa. Ai in kika kula, ƙwarya tafi ƙwarya. In ta ba akushi fashewa za ta yi. Kuma kin san kowace ƙwarya ai da abokin burmunta. Babban goro ai sai magogin ƙarfi. Ɗan gwari ba kowa ba ne. Shi ya ce miki kwaɗa nan?
Na ce maka na je can ban ga kowa ba. Sai na zo.
To ai abin da nake so da ke, ɗan gwari nan ba wurin shi ba ne. Kin ga wannan wuri da kika sani? Nan bayan ƙwarya nan yake kwana. Ɗan gwari ba kowa ba ne. Ɗan gwari yaro na ne.
Salamu alaikum.
Malam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Oga?
Amma baka je aikin nan da nema ba.
Hajiya.
Ina ma magana.
Barka da zuwa.
Na kwana.
Barka, ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Baka je aikin da nema ba.
Na kammala.
Amma ka dawo da wuri?
An gama, na kammala komai da komai.
Kai, ɗan gwari kenan. Ai ba aike ɗaya nema ba.
To.
Ka biya ka karɓo wa'incan wuri ɗin?
An karɓo.
Ka karɓo wannan garin maganin?
Magani da an ba da daka, an gama komai, an tankaɗe, an cire tsaki. Yana nan ɗakin magani, an gama komai.
Ga fa Hajiya, ɗan gwari.
Na ga Hajiya.
Ka je yanzu wannan garin magani da aka daka a ɗibo shi. Ka fahimce na yi ko ba gaskiya ba?
Eh, Hajiya. Oga.
Na'am.
Abin da ina so in gaya maka, ina wuni Alhaji mai tirela.
Na'am, na'am.
Akwai wani abu ne? Na gan yayi parking a kusa da gidan
Akwai kuɗi da zai bayar 70,000 mana.
To bari in je in karɓa.
A, ina yake? Zauna. Aikin karɓo kuɗi naka ne?
A to, na gan kana da uzuri, bari in karɓa.
Uzuri, kai. Bari ni in ji.
To.
Mazan karɓo.
Yana nan akan kwana. Da wai tun da kana da uzurin karɓo maka.
Ka zauna.
To.
Hajiya. Bari in je in dawo, zan karɓo in yan kuɗi. Sai na dawo. Sai na dawo. Sai na dawo. Kai.
Hajiya. Ya gida?
Lafiya.
Ya Alhaji?
Lafiya ƙalau.
To sai na zo na same ku kuma tare, ban san me ba.
Na je can ne ɗan gwari ban same ka ba, na biyo ka nan.
Oh, dama tafiyan nan.
Magani ya yi aiki.
Alhamdulillah.
Alhaji maganan aure ya ce babu ita.
Alhamdulillah.
Amma fa akwai matsala. Don yarinyar nan tana yawan damunsa. A gabana ma ta sha kiransa. Amma ya ce shi ba ruwan shi, ya goge ta.
To.
A zuciyar shi.
Kin san sunanta?
Bai gaya min sunanta ba.
Ba damuwa, fitar da shi a zuciyan da aka cire ta a zuciyan shi bai yi wahala ba bare ita. Kin zo da cikon alkawari?
Ai har da ƙari ma, ɗan gwari.
Alhamdulillah.
Ga su.
In dai za a samu kuɗi Hajiya, aikin ki an gama.
Ni na yadda.
Ki zauna da mijinki lafiya. Yi sauri ki koma gida.
Na gode.
Saboda wannan mayen yanzu zai zo ya sa ki a gaba. Maza gida. A sauka lafiya. Ki gaida Alhaji. Eh. Bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina baƙuwata?
Ina kuɗin?
Da na tafi ban ga ko baro ba.
Ba ga Alhajin ba?
Ban gan shi ba.
Ayya. Bari in duba mashi.
Wannan ya raina mun wayo. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah. Ko ƙanwar uwata ne ya kamata mi baran-baran. Ya bi yamma in bi gabas. Wallahi ya raina mun wayo. Kaga sun haɗa baki ya kore ta har tana kawo mai abin sha.
Me haka ne? Haba, daga zuwa kuma sai ki kama kuka?
Ba dole in yi kuka ba. Duk zaman da muka yi da kai, duk tsawon shekarun da muka yi da kai, sai da kowa ya sani a cikin 'yan uwa, saura kwanaki ka zo ka ce min wai a dakatar da magana.
To kin san dalili ne? Komai ba ana yin shi da shiri ba ne? Idan in ba za a yi ba zan zo in same ki. Kina tunanin kukan shi zai miki maganin abu?
Gaskiya wannan ba haka ba ne, ko in ka shirya ka yaudare ni ne ka fito ka gaya min.
A'a, ba maganan yaudara, ni dai abin da nake so da ke ki yi haƙuri. Wannan matsala ta wuce, kuma ni na san dalilin da yasa na ce a ɗaga. Ai in ba zan yi gaba ɗaya ba zan ce a damun da kayana. Amma ya zan ce ki in ce ki a ɗaga kuma ki zo kina kuka?
Wannan ai gara ka ce a fasa da ka dinga wannan maganin cewa ba kawai a dakatar fa, a dakatar ka ce.
A'a, za a sa rana nan gaba kaɗan. Ni na ce a dakatar da magana saboda wasu dalilai nawa.
Wani dalili ne naka wanda zai sa ka dakatar da wannan buƙatar bayan dalilin ba dalilin tsakanina da kai ba ne? Akwai wani dalili dama bayan kai kamili ne, adalin mutum. Eh, kar ka manta tsakanina da kai duk wanda ya ci amanar wani, Allah ba zai taɓa barin shi ya kwanta lafiya a rayuwa ba. Eh.
Ya haƙuri. Juyo mana.
Kamar ya in juyo?
Juyo ki saurare ni.
In na juyo in maka ne?
Juyo ki saurare ni, na zo inda kike.
Ba buƙatar juyowa gare ka.
Ya kamata ki min uzuri. Ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki.
Ba buƙatar in juyo gare ka. Kar ka manta in ka ci amanata, Allah ba zai barka ba, kamar yadda in na ci naka.
Na san da haka. In Allah da babu tunanin yaudara a cikin zuciyata na in ci amanar ki. Amma ya kamata ki saurari ki ji meye uzurina.
Amma ka san cewa ka zo gidan nan ka same ni da samari. Ka nuna min kai da gaske ka zo neman aure na. Saboda cikar kamalarka na amince. Bayan sai da aka buga kati, aka gaya ma 'yan uwa ko ina na birni da na karkara duk sun hallara, da wani ido zan kalli iyayena da 'yan uwana in ce musu a dakatar?
Ki haƙuri. Kin san komai yi ne na Allah. Kuma ni ba na yi wannan abin da wata manufa ba ne ta daban, amma akwai wasu dalilai ne nawa kamar yadda na gaya miki baya. Bai kuma zama lalle yanzu in ce sai na tsaya na miki bayanin a kansu ba, amma matuƙar idan kin tabbatar da cewa akwai so da ƙauna da amana tsakanin da ke, ya kamata ki min kyakkyawan zato. Ai haka ba ta faruwa tsakanin da ke ba, kamar yadda ni na zo na same ki na sanar da ke. Ya sa ma kafin in sanar da ke sai da na sa aka je aka sami magabatan ki aka yi musu magana kan cewa akwai wani dalili a ɗan dakatar da maganar bikin nan. Idan akwai yaudara sai in bari sai gaban abin ya matso in ce a'a.
Kamar ya? Dalilin kaɗai nake so in ji. Dalilin da ya sa, ai dalilin ya shafe ni ne. Shi kaɗai nake son in ji.
Gaskiya lokaci bai yi nake ji wannan dalilin ba. Amma ina mai baki haƙuri da ki haƙuri ki saurari abin da Allah zai yi. Yawwa, to kaga abubuwa ko?
Eh, na gani Alhaji.
Yawwa, to abin da nake so kenan a gyara wannan gun nake son yanzu. Ka ba gaya min siminti kamar buhu nawa ne.
Gaskiya ne.
Wanda zai ɗauki gyaran wannan gun gaba ɗaya don a yi shi a kammala a kan lokaci.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar buhu nawa kake gani?
To Alhaji, wannan guri ina ganin Alhaji zai cika min buhu 7.
Haba, na bogaji, buhu 7?
Buhu 7.
Gyara fa za a yi na soka ba fa wai sake shi nace a yi fa.
Alhaji, kana so a yi maka mai kyau ne.
To ko ina son a yi mai kyau kawai sai a ɗauki buhu 7. To da za a yi shi sabon complete nawa aka buhu nawa aka amfani da shi?
To Alhaji, ni dai to ina ganin buhu 5 zai fa ina ganin to Alhaji.
To shikenan.
A yi manage da shi haka.
Yawwa, tunda dai ka ce buhu 5 alhamdulillah za mu yi a haka.
To.
Za a sai buhu 5.
Gaskiya ne.
A gyara shi kuma na gaya maka ban son ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Ina son a zo a yi abu a kan lokaci saboda ban son inda ya ɗan lalace ɗin nan yanzu in ba a gyara ba ruwa ya ƙara zuwa ya lalata shi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ya yi daidai.
Yanzu abin da za mu yi in Allah ya kai mu da yamma.
Eh.
In ka dawo ka samu a gida.
To ba matsala.
Sai in baka da abin da ya dace sai ku zo ku yi aiki.
Ba matsala. Ba matsala.
Yawwa.
Madalla.
Ba madalla.
Madalla.
Na gode.
Na gode.
Yawwa.
Au, Alhaji.
Na?
Lalla ka yi haƙuri fa.
To, me Me ya faru?
In ba za ka damu ba. Wani matsala ne, ka san ita rayuwa ta haƙƙin zamantakewa yadda take.
Haka ne.
To bai dace ba a ce na ga wasu abubuwa na ƙyale. Ya kamata in maka bayani.
To yana da kyau, ai sai ka gaya ma, ai amfanin zaman taron kenan.
To,
In ba haka ba misali yanzu duk wasu ayyuka na ba kai nake nema ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka kar ka samu damuwa, kawai ka faɗi abin da yake.
To ba komai ba ne ba dai dangane da iyalinka ne.
Iyalina?
Iyalinka Alhaji.
Wani abu mata ta yi?
A'a, ai ni dai na yi maka bayani ne haka ne.
To ya za ka bani abu a dunkule? Mata ta ce ka san ina son ta, kuma kawai ka juro min cikin gida kan iyalina, kuma ba za ka tsaya ka warware abin da yake iya faru ba.
To Alhaji, Ni dai ka san ni harkar mu ta yanda take. Mu mazauna anguwa ne.
Haka ne.
Kuma ka san a duk inda birkila yake, to shi ke ganin wasu abubuwa da ya dace da waɗanda bai dace ba, duk yana gani.
To ai ban datse ka ba, na san waye kai, na san mai sana'anka, amma abin da nake so da kai ni yanzu, ka gaya min menene yake faruwa, ka warware min, ba wai ka bani abin a dunkule ba.
To Alhaji, matanka dai tana ɗan shiga wasu gidaje.
Gidaje?
Eh.
To kaman wani irin gidaje?
A'a, to ai Alhaji, ni dai na ce ka ɗan bincika a hankali Alhaji. Wannan shine bayani.
Kai da ka kawo maganan, kai za ka faɗe ta, ba wai ka ce in je in bincika ba. Ta ina zan bincika? Ai kai da ka bani labarin, kai ne ta ɓangaren kai kamata in samu bincike mai kyau, in samu sahihin bayani.
Gaskiya ne. Amma dai ni dai na ce ka ɗan bincika Alhaji.
Bincika?
Eh, ka yi haƙuri. Ka bi a hankali da bincike ka gani. Yawwa.
To shikenan.
Yawwa.
Ba matsala. In bincika. To me faru?